نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda muka saba kamar kullum, yau da ikon Allah shi ne darasi na huɗu a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai, ya kuma taimake mu wajen fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma taimake mu wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ibadun da muke a cikin wannan wata na Ramadana su zama karɓaɓɓu, a sa mu a cikin bayin da ake saka musu da gidan aljanna dalilin azumtan wannan wata mai albarka. Sai mu dage da yin ibadu kamar yadda sunna ta karantar: yin azumi, yin sallah, ciyarwa fi sabilillahi, yin ayyuka da ya shafi istighfari, ziyarar marasa lafiya da dukkan wani aiki na alkhairi na buɗe baki yadda sunna ta karantar, sahur yadda sunna ta karantar. Waɗannan al'amura dukkaninsu muhimmai ne. Irinsu ne cikin taimakon Allah idan muka dace wasu suka zama karɓaɓɓu, sai Allah ta'ala ya sa su a mizanin ayyukanmu na ƙwarai, mu shiga cikin bayin da aka gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta wa zuriyarmu, ‘ya'yanmu da kuma sauran aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya da imani. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu gaba ɗaya. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bayan ga haka, muna ƙara roƙon Allah ta'ala buƙatun da muke da su a ɗaiɗaiku duka Allah ya biya mana. Buƙatun da muke da su a matsayinmu na al'umma, Allah ta'ala ya amsa mana. Jarrabawa da muke da shi a ƙasar nan, musamman a wasu ɓangarori na ƙasa na rashin tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Waɗanda alhakin abun yake hannunsu, musamman kamar shugabannin tsaro, Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su bakin zaren. Waɗanda suke ƙoƙari a cikinsu, Allah Ta'ala ya taimake su, ya kuma taimake su duniya da lahira. Waɗanda ba sa ƙoƙari, muna roƙon Allah Ta'ala ya farkar da su. Idan ba masu farkawa ba ne, muna roƙon Allah Ta'ala ya mana canji wanda yake mafi alkhairi. Dukkan waɗanda suke cin riba da waɗannan fitintinu ɗin, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah Ta'ala ya mai da bala'i ya kare a kansu. Allah Ta'ala ya kare sauran salihan bayinsa. A cikin mu talakawa akwai waɗanda abun ya dame su, suke shiga halin ƙaƙanikayi don wannan. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan kuncin a matsayin ibada. Allah ya sa su a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya duba kuncin da suka shiga na damuwa, ya nuna mana ƙarshen fitintunan. A cikinmu ana samun waɗanda a zahiri abun ya dame su, amma a zuciyarsu murna suke yi. Irin waɗannan da suke murna ko da sun bayyana ya dame su, Allah ya shiryar da su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah ya tona asirinsu ya kaskantar da su. Dukkan mutumin da ke jin daɗi saboda bala'i ya auka wa al'umma, Allah Ta'ala ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ka mai da bala'in ya kare a kansa shi kadai. Allah ka san zukatan kowa, muna roƙon Allah ka saka wa kowa da zuciyarsa. In akwai tambayoyi sai a kawo abin da ya sauka, kada dai su yi yawa ko. To, sai kuma midiya da ke isar da wannan tafsiri, an samu ƙarin na 63, hukumar gudanarwa na Hausa Bakwai. Ita kuma ina take Hausa Bakwai? A Nijar? Hausa Bakwai? To, sai a samu banza bakwai kuma ko? Hausa Bakwai TV station daga 10:30 na dare zuwa 11:30 insha Allah ta'ala na dare. Ina mutum guda duka ina. Ba sai a rubuta ba. Ka dai kwafsa kawai, injiniya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani ya kuma jiƙan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya zo masallaci a makare a sallar magariba, sai ya tarar an yo raka'a biyu. An yo raka'a biyu. Hausa ina ne wannan an yo? An yo raka'a biyu. Ba an yi raka'a biyu ba. Hausa ina ne? Wasu sun ce 'yan Kano ne. Wani ya ce Kaduna. Kaduna suna da Hausa ne su ma? A nan ma. Akwai Hausa a Kaduna? Na ɗauka Hausa tana Zazzau ne. Eh? Sai dai Zazzau ya ce. To, mutanen Kaduna kar su ji ni. Astagfirullah. To malam, idan ya tashi ciko sallah, raka'a ɗayan da zai cika zai bayyana karatu ne ko zai ɓoye? Wassalamu alaikum, a sha ruwa lafiya. To idan zan tuna, mun amsa wannan tambaya kamar shekara 3 da suka wuce. Mafhum? Tayyib, mun amsa wannan tambaya shekara 3 da suka wuce. Akwai buƙatar a maimaita ko kuma a share? Na'am? A maimaita ko? To, a dunkule magana mafi inganci shine sallah cika ta ake ba ramawa ake ba. Sallah me ake yi? Cikawa ake ba rama ta ake yi ba. Ka duba cikin littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 6, namba na 225, a ciki sun yi magana mai tsawo cewa ana cika sallah ne ba ana ramawa ba, kuma suka ma ba da misali da sallah ta farilla irin wannan magariba da kake tambaya a kai. Suka kafa hujja da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai da ya maimaitu da yawa a cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 600, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Idza sami'tumul iqama famshu ila as-salah, alaykumus sakina wal waqar, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu." Wannan kuma fatawar ta zo cikin Al-Majmu' na Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi, A cikin Fatawa mujalladi na 4 namba na 117 cewa ma za a taraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Annabi ya ce idan kun ji an kira sallah ko idan kun ji iqama, to ku kama hanya zuwa ga masallaci. Daga kun ji ana hayya ala sala, hayya ala fala, manzo Allah ya ce ku bar komai ku tafi masallaci. Idan kuna tafiya, sai ce ina umurtan ku da ku zama masu nutsuwa a cikin tafiyar taku da kuma sanin ya kamata. Idan kun zo kun samu liman, duk abin da kuka samu tare da shi ku sallata, abin da ya kubuce muku sai ce ku cika shi. Mafu tayyib, abin da ya kubuce muku sai ku cika shi. A ka'ida idan ka samu liman ya sallaci wani ɓangaren sallah, sai ka samu wani ɓangare, lokacin da ya sallama, iya abin da ka samu shine farkon sallanka, abin da za ka kawo na baya shine ƙarshen sallanka. Ba wai abin da ka samu shine ƙarshen sallah yanzu za ka kawo farkon ba, a'a, abin da ka samu shine me farkon sallanka, abin da ya kubuce maka shine ƙarshen sallah. Don ita sallan ba ribas kake yi ba. Ko da ka samu liman a raka'ar ƙarshe, to ta ƙarshen nan ta liman kai ita ce raka'ar ka ta farko. Dalili kuma hadisin ya ce ma za a daraktum fasallu wa fatakum fa atimmu. Wani zai ce akwai riwaya da ta ce faqadu, abin da kuka samu to kai qaba'i. Eh, haka ne, akwai riwayar faqadu, amma muna da amsa kamar uku akan wannan. Na farko, rawin hadisin Abu Hurairah ne radiyallahu anhu. Manyan ɗalibansa da aka san suka san hadisi sun kawo riwayar fa'atimmu ne ba faqadu ba. Fassara wanda don haka kenan an samu cewa waɗanda suka kawo fa'atinmu sun fi zama masu tammul dabuti, wato sun fi zama masu ƙarfin memory wajen haddace abu fiye da wanda suka kawo riwayar faqadu. Ɓangare na biyu, wanda suka kawo riwayar a cika sallah sun fi yawa. Bayan cewa ina ga an koma gidan jiya ko? To, sai a ɗan dakata. San dai ya za a ci gaba da yi ba dai. Shi din ma ai baya yi. To, ban san dai ya za a yi da wannan al'amari ba yanzu. Yana kawo frustration da yawa a karatu din. A ɓangare na biyu, waɗanda suka kawo riwayar ma za a daraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu sun fi yawa. Dalili na uku, mu ɗauka cewa riwayar faqdu ita ma tana da ƙarfin hujja kamar fa'atimmu ɗin. Za mu iya kaddara haka mu ce ita ma ta tabbata. A ƙa'ida na malamai, aljam'u aula min at-tarjih. Idan nassosi guda biyu zai a haɗa su a yi aiki da su, shi ya fi ƙarfin hujja akan a yi aiki da ɗaya ajiye ɗaya. So da haka malamai suka ce muna iya aljam'u bainahuma, muna iya haɗa waɗannan nassosi guda biyu mu yi aiki da su. Wannan muna iya yin sa. Yadda za mu shi ne sai mu ɗauka ai kalmar fa'atimmu tana nufin cikawa ne. Ita ma kalmar faqdu takan zo a cikin ayoyi da hadisai da yawa da ma'anar cikawan kamar fa'atimmu din. Don haka faqdu ita ma fassarar fa'atimmu ne. Min babin da zan kace atimmu cikawa ne, Allah ya ce wa atimmu al-hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Allah ya ce ku cika ame haji da umra. Kaga cikawa ya ce ayi. Wannan aya ai tana cikin Bakara aya ta 196. Kalmar faqdu kuma sai ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Kaga sai ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kammala aikin haji. Kaga ai a nan ma qabadi ya zo ma'anan atamma ne. So haka shi ma cikawa ake magana. Fa idza qadaytum, ai menene kenan ya zama ya ɗauki shi ma atmamtum din ne. So haka kalmar qaba din ma takan zo da ma'anar atimmu din, wato cikawa. So haka dukkanin su biyu sun ɗauki ma'anar cikawa ne. Kuma wannan shine abin da ya tabbata a riwaya ta Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Fahimta ce ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, fahimta ce ta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A cikin magabata irin Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi fahimtar sa ne, irin Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alaihi fahimtar sa ne, irin Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah fahimtar sa ne, fahimta ce ta Sa'id ibn Musayyib sayyid tabi'in. Waɗannan kadai misalai ne na baya. Don haka idan ka zo cika sallah a sallar magariba da kai tambaya, ka samu raka'a ɗaya da liman, ita wannan raka'a da ka samu ta ƙarshe shi kuma yayi biyu baka nan. Idan yayi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma wata sallama da ta tabbata a sunna, saboda akwai fuskoki da dama da sun tabbata a sunna, yana yi, to sai ka kaddara to yanzu kaman kai kaɗai kake sallah, ka samu raka'a ɗaya, za a yi kai guda biyu ka kammala sallar magariba. So da haka kana miƙewa, in kai kaɗai kake sallah ta biyu ne a matsayin keke, sai ka kawo ta Fatiha da sura a bayyane, sai ka ƙara yin tahiya. Kai ita ce tahiyarka ta farko, don waccan ka zauna ne a babin laruran kana bin liman. Don haka waccan ta laruran bin liman ne ita ce ta farko. Sai ka tashi ka raka'a ta uku a fiskar da muka saba yin sallah, za ka kawo ta Fatiha ne babu sura, sai ka koma a ɓoye kenan, kuma a ɓoye sai ka koma ka sake yin tahiya, sai ka yi sallama. Idan kuma sallar ka samu raka'a biyu ne, in yayi sallama a magaribin kana tashi sai ka kawo ta ƙarshen fatiha a ɓoye, sai ka koma kuma ka yi tahiya ka ƙara yin sallama. Idan sallar isha ka samu raka'a biyu da liman, ka gani shi a wurinsa su ne na ƙarshe a ɓoye, to kai idan ka tashi za ka kawo raka'o'i biyu ne fatiha a ɓoye. Saboda me? Saboda za ka cika ta sallar ne, ba za ka rama ba. Wani zai ce to ai duka raka'a huɗu fatiha kai, eh fatiha kai, amma biyun ai kana koyi da liman ne, kana ma iya samun liman a ruku'i kuma ya zama ka samu raka'a wanda ko fatihan baka samu amma wannan ka same ta. To kaga ana ai ka iskali ba. In kuma wannan ma bai fahimtar da kai ba ka rude, to ɗauki riwayar Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, hadisi ne ai mashhuri, ai sallar da yayi Fatiha ce ita kadai, ko manzon Allah bai ce yayi kuskure ba. Da haka sallah tana da fuskoki da yawa, ana iya kawo wanda muka fi shahara su ne rakawoyin farko guda biyu a yi fatiha da sura, na ƙarshe a yi fatiha. Idan mutum ya yi sallar raka'a da farko guda biyu sai fatiha da surori guda biyu, na uku da na huɗu a isha sai fatiha da sura a ɓoye, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi ba. Ya sa ka duba sifar da salaya akwai jawabin iktisar alal fatiha. So da ka sallah din cika ta ta ake ba ramawa ba ko? Wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya ce assalamu alaikum wa alaikum salam. Allah ya kara wa malam lafiya da imani, ya kuma kara yi wa rayuwar malam albarka, ya kare shi daga sharrin masu sharri da makiya da kuma dukkan wani abun ki na nan duniya da na lahira da Alaramma.
Amin ya.
Amin ya ya kuma Allah ya ji kan magabatan yau ba wanda yau magabatan mu addu'a a nan wurin. Bari mai da shi sharadin sai kayi wannan na amsa ma tambaya. In ba kai wa iyaye na addu'a ba sai in share maka tambayar ka. Ai su suka samu kai karatun da muke dan koya muku alifin babu ko? Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda idan zai kwanta bacci yana yin addu'a sannan kuma ya maimaita kalmar shahada har bacci ya ɗauke shi? To idan Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin bacci, shin shi ma zai shiga cikin waɗanda suka samu kyakkyawan ƙarshe ne ko a'a? Na gode, daga mai ƙaunar ka don Allah. To Allah da kake ƙaunata don shi ina roƙon ya soka. Muna fatan wanda ya kalmar shahada ita ce ta ƙarshe sai ya yi bacci, sai ya rasu a baccin, muna fatan insha Allah zai samu falalan da aka bayyana na wanda ya rasu da kalmar shahada.
Allah.
Wannan hadisi na rasuwa da kalmar shahada hadisi ne na Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 887, wanda manzon Allah ya sai ya ce man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Duk wanda ya zama kalmarsa ta ƙarshe a duniya shine la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, to in ya rasu a wannan halin zai shiga aljanna. In dai mutum ya rasu a wannan halin, insha Allah ta'ala zai shiga aljanna. Mafhum? Tayyib. Kuma in muka duba cikin Siyaru a Alamin Nubala na Imam Az-Zahabi rahmatullahi alai a mujalladi na 8 a namba na 418, Ya kawo wasu daga cikin magabatan da suka rasu da kalmar shahada a ɓangare ko ita suka yi na ƙarshe gabanin su shiga sallah, aka irga su a cikin husnul khatima. Wasu ma a karatun hadisi suka karanta hadisin suna karantarwa suka rasu, kuma aka sa su a cikin babin husnul khatima. Matukar ita ce maganar ka ta ƙarshe, insha Allah ta'ala muna fatan za ka samu wannan falala na kyakkyawan ƙarshen. Na duk wanda ya zama kalmarsa ta ƙarshe a duniya shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah, insha Allah ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarshe da ake fata. Ni da ku, Allah ya mana baiwa da kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya rayar da mu a musulunci da rayuwar mu akan imani. A ma za mu tashi darasi na huɗu a shekara ta 1443. An koma gidan jiya ko? Yanzu kan ma gidan ɗazu aka koma ko?
Wannan abun ne yi wallahi.
Abun mamaki ne sa. Ina ga to ai
Wallahi sun wuni suna aiki, malam, tun ƙarfe 12, tun 12 suke aiki har Allah dai kawai
wuni aka yi. Tun ƙarfe 12. To Allah ne ya kawo jarrabawarsa. Ga ɗan uwa ya ce kwamitin da suke aiki tun ƙarfe 12 suke aiki. So sai mu kyautata musu zato. Aiki ne fi sabilillahi suke yi.
Wallahi haka ne sun
Allah ya sa. A rama dai da yake ƙoshashe ne, na san ko ba microphone zai yi. Ni ne kuma ɗan tsiga yau ɗin ko? Ai ni ka san ba inda auki irin arama. Arama. Ku duba hannun arama, ku duba da arama. Arama ƙoshashe ne, bayan ƙoshi da tilawa ga ƙoshi na inna khaira man ista'jartal qawiyul amin din ne insha Allah ta'ala. To ya ake ciki ne? Ko za a haƙura da darasi ne yau? To in ba zai yi ba ya za a yi kenan? In aran ma zai iya da baki, mu zai yi wahala. Adadin shi ne iya ciki ne in an ce da baki, kuma mafiya yawa masu jinmu daga waje sun fi wanda suke cikin yawa. Sai su haƙura ko kuma kowa ya yi ta sahabbai. In yaso sai ku ɗauki nauyinsu, kowa sai ya zo ya zauna kan cinyar mutum ɗaya. Baka tsora da ba kenan. Eh? Babana ne ke. Eh, to ba za a hau cinyar ba. An ce sunan babana ne ko? To kaga kai ba za a hau cinyar ka ba. Na'am. Na'am. Muna ta ɗan samun jaraba na microphone. Zan yi aiki da daman na tunatar da mu cewa shekara 7 muna tafsirin. Mun taɓa samun jaraba irin na bana? Wanda yake bayyana mana akwai gibi, wanda yake hidima na microphone din a masallacin Allah ya ɗauki rayuwarsa. In zan tuna sunansa Malam Ibrahim ko? Shi ne ya rasu. Duk shekarun nan yana wurin ba cika samun matsala ba. Tun daga rasuwarsa sai aka samu ƙarancin expertise na managing, waɗanda ya ta ƙoƙarin koyar da su kuma ba su koyi abun yadda shi ya iya ba. Kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa waɗannan kwanaki na lockdown da ake ciki. Ya samu jaraba, ina ji na asma ne, da gaggawa gabanin aji a kawo masa inhaler, shikenan lokaci ya yi. Bai yi har yanzu ba. Sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. So tun daga lokacin ko a ta'alim da muke yi na sati-sati ana samun jarrabawan tun da ya rasu.
Kaga kenan ba ma a ɓangaren hadisi ko Qur'ani ba, a ɓangaren microphone mun samu gibi. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa. Da Allah mu tuna shi a cikin addu'o'inmu na Ramadana, kuma ni ma a tuna da mahaifana da iyayena gaba ɗaya. Ko da na arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ci gaba.
هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Jazakumullahu khaira. Falamma wada'atha, a lokacin da ta haife ta, qalat, sai ta ce, rabbi, ya mahalicci na, inni wada'tuha unsa, ni na haife ta mace, wallahu, Allah, a'lamu, shine mafi sani, bima wada'at, da abun da ta haifa, wa laysa dhakaru kal unsa, namiji bai zama ɗaya da mace ba, namiji ba kaman mace ba ne. Wa inni, lalle ni, sammaituha Maryama, ni na raɗa mata suna Maryam. Wa inni, kuma lalle ni, u'izuha bika, ina nema mata tsarinka, wa zurriyataha, da kuma zurriyarta, mina shaitanir rajim, daga wajen ainihin daga shaidan wanda yake abun jefewa ko abun tsinewa. Wannan aya a jiya mun yi rabinta muka tsaya ba mu kammala ba, lokaci yayi halinsa. Yau da ikon Allah za mu waiwaye ta sai mu kammala abin da ya saura cikin taimakon Allah. Falamma wada'atha, a lokacin da Imra'atu Imrana ta haifi cikin nan da take da shi, Wanda daman ta yi bakance cewa idan ta haifi abin da ke cikin cikinta, tana tsammanin namiji za ta samu, ta sadaukar da shi zuwa ga yi wa Baitul Masjidul Aqsa hidima. Ta sadaukar da shi zuwa ga hidima ga masallaci na nawa a daraja? Na nawa a daraja? Na nawa a gini? Na biyu. A daraja ba? Ok, to kun fahimci abu. So da aka sai za ta sadaukar da wannan abun cikin nata, in ta samu namiji take tsammani, zuwa ga yau masallaci na Al'aqsa hidima. Me ke faruwa? Sai Allah kuma ya kaddara sai ta haifi mace. Mun ce Qur'ani bai kira sunanta ba, kawai ya ce "Idh qalat imra'atu Imrana", bai kira sunanta ba, amma a takaddun tafsiri kamar Imamul Alusi rahmatullahi alaihi ya kawo sunanta bisa ga abin da aka samu cikin takaddun tarihi da cewa sunanta Hanna, wadda mu Hausawa ko garuruwanmu na Hausa ake ce mata Hannatu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan shine sunan da ya shahara a wurin Hausa, sai a ce Hannatu. Don haka me ke faruwa? Qalat, sai ta ce, "Rabbi, ya mahalicci na, inni wada'tuha unsa, ni na haife ta a matsayin mace, kuma walaysa dhakaru kal unsa, wallahu a'lamu bima wada'at." Na haife ta mace kuma Allah ta'ala shi ya fi ta sanin abin da ta haifa. Wa fi qira'ati "wallahu a'lamu bima wada'atu". Anan kuma sai zama ita ce ta ce Allah ya fi ni sani na abin da na haifa. Don haka da ta ce na haifi mace, ba tana gaya Allah a ɓangaren bai sani ba ne, tana da yaƙinin ya fi da sani, tana faɗa ne kawai a ɓangaren ba da uzuri na laruri ya faru, na tsammanci namiji da zan sadaukar da shi ga ainihin Almasjidul Aqsa yayi hidima, kuma sai na haifi mace. Sai Allah ta'ala ya ce, Qur'ani sai ya ce walaysa dhakaru kal unsa, sannan kuma namiji ba kaman mace ba ne. A nan jiya na fara bayani cewa a wurin an yi abin da ake cewa tashbihul maqlub a wurin malaman balaga, saboda a ɓangaren tashbihi ana tashbihul adna ne bi ish? Bil a'la. Amma a nan kuma sai aka yi tashbihul a'la bil adna. Idan Bahaushe ya kalle ka ce, "Wane Ibrahim, ai kayi kama da mahaifinka," to a nan yayi, saboda mahaifinka shine ka fito daga gare shi, kai kake kama da shi. Amma mutum ya kalli babanka sai ya ce babanka, "Kai dattijo, kana kama da Ibrahim, ka yadda ka san kaman ka kwaikwayi Ibrahim, komai naka irin nasa." Kaga ai ba zai yi uba ya kwaikwayi ɗa ba, sai dai ɗan ne yayi me yayi kama da baba. To amma malaman balaga wajen iya magana, don su nuna girman kama da kamar ta zama kaman abin da aka kwatantan yayi yawa, sai su yi inqilabin tashbihi, sai a maida mushabba ya zama mushabbahun bihi, mushabbahun bihi kuma ya zama mushabba. Shine walaysa dhakaru kal unsa. Shine misali da na bayar jiya, kamar Nun wal qalam da Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin, cikin suratul Nun wal qalam aya ta 35. Kaga sai ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin. A ka'ida da ce a ce afanaj'alul mujrimina kal muslimin ne, amma sai aka yi tashbihi na inqilabi a wurin. Ba kuskure ba ne, daidai ne. A ka'idan balaga iya magana ke sa a yi wannan, amma kuma ba a yi sai da karina, dalilin da yake justifying halascin a yi haka. So da haka a nan sai Allah ya ce shi namiji ne haka ne, ba kamar mace ba ne. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke bayyana cewa halittar namiji da mace daban-daban ne, kuma aikin namiji da aikin mace daban-daban ne. A yanzu an samu 'yan duniya waɗanda wasu suna ga sun yi karatun zamani, tare da wakila karatun zamanin ba na kirki suka yi ba, kawai wata aƙida suka ɗauko da ba san asalinta ba. Akwai a cikin maza, akwai a cikin mata, da har ya zama amma kwatanta cewa tsakanin namiji da mace akwai bambanci a wurin su kuskure ne. Su ba su yadda ba a yanzu, kuma a cikin su akwai masu da'awar musulunci ne. To Allah ya ce ba ɗaya ba ne, ya ce wa laysa dhakaru kal unsa, namiji da mace ba ɗaya ba ne. In ka ce ɗaya ne, bai kai kana nema ka kare ta Qur'ani. Akwai abin da namiji zai, mace za ta yi, babu musu. Mace na iya zama likita, namiji zai zama likita. Mace na iya zama aramma, namiji na iya zama aramma. Kowa zai iya haddace Qur'ani. Mace na iya sanin sunna, namiji na iya sanin sunna. Mace na iya kasuwanci ta nemi kuɗin halal, Ta taimaki kanta da addini da al'umma, namiji na iya yi. Namiji yana iya yin hidima wa addini, mace na iya yi. Namiji na iya zama mu'mini, mace na iya zama mu'mina. Iya zama muttaki, mace na iya zama muttaka. Akwai ayyukan da Allah ya daidaita, kuma akwai ayyukan da Allah ya bambance. Kai, ba fa aya ɗaya ba, ayoyi da dama Allah ya nuna mana namiji ba ɗaya ne da mace ba a ɓangaren halitta ko ɓangaren aiki. Har ma za ka yi ba mu koda misali?
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى.
Wannan Suratul Laila, aya ta 1 da ta 2 da ta 3 da ta 4. Wannan misali ya yi kyau matuƙa da gaske. Allah ya ce wallaili idza yaghsha. Allah ya yi rantsuwa da dare lokacin da yake me? Na'am, lokacin da dare yake bayyana a siffarsa na dare. Sai kuma wannan hari idza tajalla, da lokacin da rana ke yayewa. Don Allah, a ɓangaren yanayi akwai bambancin da ya kai dare da rana? Babu shi. Kuma bayan ya kira fa mafi bambancin abu a yanayi na duniya shine dare da rana, sai ya ce wa ma khalaqa dhakara wal untha. Sai Allah ya rantsuwa da ai man khalaqa dhakara wal untha, wanda ya halicci namiji da mace. Wato kenan bambancin yadda ka san bambancin dare da rana, haka bambancin namiji da mace yake. Kuma sai Allah ya ce inna sa'ayakum, lalle ayyukanku, la shatta, daban-daban ne, ba ɗaya ba ne. Allah ne ya faɗa, ya ce ba iri ɗaya ba ne. Idan ka ba kace ɗaya ne, da ba kake inkari? Ni na sallama akwai abin da iyali na za ta yi ni ba zan iya ba, kuma akwai abin da zan yi ba za ta iya ba. Wannan shine zaman lafiya. Reno kadai idan aka baka, duk inda kai awa 3 sai ya ishe ka, amma ita jaririn haka take 24/7 da shi, bai dame ta ba, kuma ta saba. Amma kai ba za ka iya ba. Amma kai yanzu ta kama ka fita waje ka nemo abinci, sai ka kama hanya ka tuka tirela tun daga Maiduguri har zuwa Lagos, bai dame ka ba. Kuma ita ce sana'a ta kullum, ba kuma rana ɗaya kai ko kwana 2 don a gani a yi hoto a ce gashi ka iya ba. Ita ce sana'ar. Akwai bambanci. Namiji na iya ɗaukan ciki? Zai iya yin ciki ya haihu? Idan ka ce duka ɗaya ne, shikenan a yi substituting miji da mace, shikenan sai a ba wata mace mijinta ya zama mace ce. In aka kulle su a ɗaki suka shekara 100, me zai faru? Sai dai su cika shadda. Za a samu ɗa a wannan alaƙar? Ba zai yi ba. Allah ta'ala halittar ne mana ba iri ɗaya ba ne. Ba ya da kalli halittar namiji ka kalli mace ka ce wai iri ɗaya ne. Kuma ita mace wai ita ce wai komai namiji ya sai ta yi, to walakantar da kanta take yi. Saboda me? Ai ita addini ya mutunta ta ne, ya karrama ta. Shi yasa mai da ita kaman zinare, ake sa mata kaya na kamala, ake wuri aje ta wuri na kamala, ake kula da ita. Wani ma masinja ne, amma ka ga matarsa kamar wata sarauniya, komai sai dai aka mata, tana zaune a gida, wallahi kamar sarauniya. Shi kuma sai ya ji yayi duk buga buga, ba dare ba rana, yayi alkafura, yayi al'imani, kuma ya nemo ya kawo. Kuma shi ba kowa ba ne. Na sha faɗa, shi namiji a yanayin halittarsa yayi ƙarfi, ka riƙe mutum yanzu ka ji shi kamar ice, shi namiji wannan ado ne. Amma mace idan ka riƙe ta ta juya ka ji kamar katako, wannan is dangerous. Ita mace rashin ƙarfi a wurinta ado ne, rashin ƙarfi ado ne. Amma kai ka yi ƙarfi a jika a riƙe ki kamar an riƙe ice, in kai haka ka juya sai ka zubar da mutane, sai a ce yayi. Amma aka riƙe mace ta yi haka da gardawa ta zubar, to wannan kaga ko an sa date ɗin aure sai ka yafe sadaki, ba za ka karɓo ba, sai ka yafe, shi kenan sai a zauna lafiya. Halittar mu ba ɗaya ba ne. Namiji bai yin al'ada, namiji baya iya yin nifasi. Ke tun daga halitta akwai kwanakin da ba kya sallah, ba kya azumi, kuma sallar aka ce an yafe miki kyauta. Mu ana yafe mana sallah ne? Kana zaune in ba su ba kai ba ko ai mu yanzu mun san wani yafe sallah. Ashe kaga tun daga yanayin halittan Allah ya bambance. Mace na bari, namiji baya bari. Mace na ɗaukan juna biyu, namiji baya yi. Tana haihuwa, namiji baya yi.
To kula ga wannan, babu hayaniya da bankaura da ya wuce Ƙur'ani ya ce a'a ba ɗaya ba ne, wani ya zo ya ce ɗaya ne. Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta, ayyukanku ba ɗaya ba ne, daban-daban ne. Ba yadda za a yi wani ya kalli idanmu ya ce ɗaya ne, za mu ce ƙarya ne, ba ɗaya ba ne, saboda abin da Allah ya faɗa shine me? Shine tabbas. Abin da Allah bai faɗa ba tabbas ba ne. Kuma ya ce ai ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Wannan cikin suratul Nisa aya ta nawa? Aya ta Malam Isa, matso kusa, dawo ba za zo kusa, ai na ji muryar ka. Zo ka zauna kusa nan, ustazu. 30 da nawa kace? 34, haka ne, aya ta 34 ne cikin suratul Nisa. Ai gara kana kusa saboda idan naka ya fi na mutane da yawa gani ko. Don haka Allah ya ce wa laysa zakar kal unsa. Yanzu da waɗannan ayoyi mun amince mace da namiji akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Kuma mu a wurinmu babin aƙida ne a ce akwai bambanci. Shekaran jiya wani ya same ni ce ana ta debate, ce kan me? Wai debate din akan ya halatta wai mace za ta tafi anguwa dole sai ta tambayi miji izini, wai sai ta tambayi mijinta izini. Wai yanzu wai tsakanin musulmi ake debate akan tambayar izinin zuwa anguwa. Allah ta'ala ka shirye mu, Allah ka kare mana imanin mu, Allah ta'ala ka kare mana imanin mu, Allah ta'ala ka kare mana addinin mu. Wato yanzu shi kenan babu wani tambayar izini, sai ta zama shi ma 2 ne, ita ma 2 ne, ko shi 3 ne, ita 3 ne, ko kowa yana jin daidai da kansa. Wallahi dukkan karatun zamani ko wayewa da ta wuce addini sunanta ɗaya ne, sunanta halaka. In miji ne baki daman in za ki je asibiti ko islamiyya ba damuwa, ko za ki je wajen aiki babu damuwa, duk wannan yayi. Amma wai automatically kina tinkahon ke kin fi ƙarfin ki tambayi wani gardi izini, amma kin amince shi mai gidanki ne. Allah ta'ala ka shirye mu. Allah ta'ala kar ka ba mu waye wanda zai samu wuce addininka. Na'am. Wa inni, lalle ni, sammaituha, na rada mata suna Maryama, na sa mata suna Maryam. In ji wa kenan? In ji mamarta. Malamai suka ce da wannan kuma ake ƙara ilimi, wa ke da izinin sa sunan ɗa idan aka haifa? Asali a shari'a uba yake da izinin sa suna, amma kuma idan ya yi consulting iyali, kina da shawari, eh, me ke so? Ni ina ga ya dace a sa Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdulsalam ko wane ko wane ko wane. A to yayi, sai uban ya saka, to wannan yayi. Ko ya ce zaɓi suna a matsayin ki na mahaifiya, idan sunan yayi ya amince, in bai yi ba kuma a canja, sai ta zaɓa, to wannan yayi. Amma a ka'ida haƙƙin sa suna na uba ne ba na uwa ba. Amma kuma ba wa uwa dama ita ma ta ba da shawari, wannan mutuntawa ne, iya da muhimmanci. Kar ka je kawai kullum sai ka yi dropping sunan kamar an yi wahayi. Tana da juna biyu, Allah ya sauke ki, tun da saura wata nawa? Ya saura wata 2 ko 3 ake tsammanin Allah da wani suna kike sha'awa? To ni dai in ka amince ina so a saka Abdulsalam. A to ai yayi, ba wani abu, ba wani abu, to na gode. Shikenan daga an haifi yaro yana fitowa shikenan sunansa Abdulsalam. In ku akwai saɓani to kauli shine kaulin mahaifi. A nan wurin wa inni sammaituha Maryama, ita sai ta ce na sa mata suna Maryama, bai hana cewa da amincewar sunan me? Sunan mahaifin Maryam nan. Saboda a ka'ida malamai na usul suka ce rashin ambatan abu bai kore shi. Abin da ke kore shi, abin da ke nuna rashin tabbatuwarsa shine korewa. Inda cewa ta yi ban tambayi izinin ba sai na sa Maryama, to ya zama ta kore. Amma cewa inni sammaituha Maryama a usulubi na Qur'ani bai nuna cewa amincewan uban ne. Saboda me? Saboda rashin ambaton abu bai zama an kore shi ba. Sai ta sa mata suna Maryam. Don haka za Maryam suna ma'anarsa shine abida, wato mai ibada a yarensu. Da wanda yake na mana muhimmancin sanya suna mai kyau wada suna da yafi falala, mun sha bayani a darasi a nan, su ne kamar suna Abdullahi, Abdurrahman, sunan mace a samu Amatullah, Amatul Rahman. Duk wanda ya tabbata a sunna. A cikin sahabbai akwai wanda sun sa wa matan 'ya'yansu suna kamar Amatullah ko abin da ya kama da wannan.
Baya ga wannan, sauran sunayen da aka kira, Abdulsalam, Abdulmu'min, Abdulkadir, Abdulmuhaimin, Abdulmusawwir da makamantansu, Abdulmuhsin, duk sun tabbata a sunna. Sunaye na annabawa ya halatta, Ibrahim, Ishaq, Ismail da makamantansu. Sunaye na sahabbai wanda fiyayyen halitta bai canja musu ba, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Talhat ibn Ubaidullah, irin waɗannan sunaye su ma sun tabbata a sunna. A ɓangaren sunayen mata, sunayen ummahatul mu'minina wal mu'minat, sunayen iyayenmu gaba ɗaya, iyalan fiyayyen halitta, sunayen sauran mata sahabiyat, irin waɗannan sunaye sun tabbata a ina? A sunna. Amma ina mana kashedi mu daina san wai sabon suna, musamman sabon sunan da bai da asali. Haka girma sai a dankara mata suna, sai a zo a canja shi daga baya. Fiyayyen halitta baya barin mummunan suna. Ko wanda zo sunanta Barra, manzon Allah ya canja mata suna. Wance ce ke sunan ki Juwairiya. Irin waɗannan sunaye duka sun tabbata. Juwairiya, Bahaushe ya ce Zuwaira, Zuwairatu in ji Bahaushe. Kai ka ga laifin ba? To ni dai ba ruwa na. Juwairiya ne muke cewa Zuwaira a Hausa, amma Juwairiya shine asalin suna ɗin. Safiya muka ce Safiya. Duka sunaye ne ka kira su a Larabcin sun, in zaƙin kake so akwai zaƙin. Shi yasa muka sa sunan, kar mu bari a hausantar da shi da Allah. Mu tsaya tsayuwar daka mu ga an kare shi, an kira shi a yadda yake. Sa suna yana da muhimmanci, amana ce ta ɗa da kuma ƴa da muka haifa, mu ba su suna mai nagarta. Baya ga wannan, daga cikin haƙƙi, wa inni u'idhuha bika, ina nema mata tsarin ka Allah da zuriyarta daga shaidan. Wannan kuma iya daga cikin haƙƙin 'ya'ya, nema musu tsarin Allah daga shaidan. Na farko, ya tabbata a sunna, malamai sun yi maganganu da dama akan isnadin hadisin. Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Bari, mujalladi na 6, namba na 44, ya ce hadisin isnadinsa iya da kyau. Ya tabbatar da haka da cewa dukkan wani wanda aka haifa a duniya, saukowansa duniya an rankwashe shi, amma banda Annabi Isa da mamarsa Maryam. Saboda me? Saboda albarkan wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan addu'a Allah ta'ala ya amsa ta. An yi addu'ar tun bata zo ba, kuma sai Allah ya kare. Amma ni da na zo duniya ya rankwashe ni, ya rankwashe arma, ya rankwashe kowa a duniya. In ka yafe kai ka, to in baka yafe ba kai Allah ya isa. Amma mutum yana zuwa sai ya rankwashi kat haka. Wannan addu'a wa ɗa tun bai zo duniya bai kuma iya da muhimmanci. Shine ‘ya'ya tun ba su zo duniya ba mu riƙa musu addu'a mai nagarta, yana da matuƙar muhimmanci. Ɗanka tun ciki bai shiga ba ake addu'a, in ya shiga ana addu'a a samu ɗa salihi, Allah ya kare shi daga shaidan. In mace ce, Allah ya kare ta daga shaidan. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci a addini. Wannan shine wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kuma idan ana mu'amala ta aure, shari'a ai ta karantar da mu addu'a: Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Allah ka kare mu daga shaitan, ka kare abinda zaka ba mu daga shaitan cikin abinda zaka azurta mu da shi. Wannan hadisi ai yana cikin Bukhari tare da Fatihi, mujalladi na 4, shafi na 181. Ya kawo shi da cewa hadisin ya ce in yuqaddar bainahuma waladun lan yadurruhu shaytanu abadan. Idan Allah ya kaddara samun ɗa dalilin wannan mu'amalan auren, har abada shaidan ba zai nasara akan ɗan ba. Idan lokacin da mahaifi da mahaifiya suka yi, uwa uba yi wannan addu'a, in Allah ya kaddara dalilin wannan aka samu juna biyu, dalilin wannan insha Allah har abada shaidan ba zai nasara akan ɗan ba. Yanzu sai mu yi mafhumul mukhalafa. Idan shaidanun yara suka yi yawa a society, me yake bayyana mana? In ba a yi rashin sa'a ba, shine da yawa an manta wannan addu'o'i da dan ba zai yi mu karyata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa tabbas gaskiya ne, babu kokwanto a kai. In dai an yi addu'a, har abada shi dan ba zai nasara akan dan ba. Iya daga cikin nema wa 'ya'ya kariya ta Allah ta'ala shine karanta musu addu'ar me? A'udhu bika bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ko u'idhuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan hadisi shi ma yana Bukhari, hadisi ne na 3371.
Mutum ya karanta wannan addu'a shine: ina roƙa wa ɗana tsari daga shaidan, min kulli shaitan, daga kowane shaidan, wa hamma. Hamma shine dukkan wani abu na dafi, poison ko infection ko wani virus, duk ya shiga ciki. Wa min kulli ainin lamma, da kuma kaman ciwon ainul haq, masu kambun baka da ake faɗa, ko wanda suke cutarwa da ido. To ɗa ana so a riƙa tofa wannan ana shafa masa. Yaro da aka haifa a riƙa yawan tofa ana shafa masa, da kuma karanta kulhuwa da falaki da nasi ana tofa wa yaro. Wannan shi ma tabbata a sunna. Kamar hadisi na farko da muka kira na nema musu tsari da za a tofa din, annabi yana karanta Alhassan wal Husayn, zai ce: u'idhukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hadisin Bukhari na 3371 yake cewa ya ta'awwaz alhasana wal Husayn wa yaqul: inna abakuma kana yata'awwaz Isma'ila wa Ishaq biha. Annabin yayi wa Alhasan wal Husayn sai ya ce babanku Annabi Ibrahim. Da wanda yake nuna cewa ya halatta a kira kaka a matsayin uba. In mun ce Allah ya ji kan iyayenmu, to kakanninmu sun shiga ciki gaba ɗaya, saboda su ma kakannin iyaye ne. Sai ya ce kakanku, wato babanku Ibrahim, yana karantawa Isma'ila da Ishaq wannan addu'a da kamar kulhuwa da falaki da nasi ana karanta a tofa. Amma me dalilin mu na cewa zaka iya tofa yaro? Saboda hadisin da na Aisha radiyallahu anha da take cewa fiyayyen halitta idan bai da lafiya muna karantawa mu tofa masa da kulhuwa da falaki da nasi. To kaga kenan in an yi wa fiyayyen halitta saboda jinya, min babi aula a yi wa yaro da daman ba zai iya yi ba. Wannan hadisi na kulhuwa da falaki da nasi yana cikin Bukhari, hadisi ne na 5748, 5748, na'am. So yana cikin Bukhari, a karanta yaro kulhuwa, falaki, nasu, a tofa masa. Za a iya yi da safe, a yi da yamma, a yi da dare lokacin kwanciya. Wannan duka yana kare yaro daga shaidan. Wajibi ne mu nemi tsarin Allah daga shaidan. Wajibi ne akan mu mu nemi tsarin Allah daga me? Daga shaidan, saboda shi maki mu ne. Arama ba mu misali.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Wannan cikin Suratul Fatir aya ta 6, Allah ta'ala ya ce: inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lalle shaidan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Yana kiran masoyansa, yan team ɗinsa, yan club ɗinsa zuwa ga wutar sa'ir. Na'am, zuwa ga wutar sa'ir. Mafhum? Tayyib. So da haka wajibi ne mu riƙa neman tsarin Allah daga shaidan, da kuma wa iyalanmu mu riƙa nema musu tsarin Allah daga shaidan. Allah ta'ala ya kare mu daga zuriyar mu daga shaidan gaba ɗaya. Don haka wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, da kuma zurriya, wanda yake bayyana mana halascin yi wa zuriyarka addu'a da ba haife ta ba. Kaga wa dhurriyyataha, Isa a cikin zuriyar ya fito, tunda an yi addu'a haihuwar mamarsa ne, kuma sai aka samu Annabi Isa a ciki, daga cikin ulul azmi minar rusul. Manzo Allah ya ce wanda yake so ya ga tawali'un Annabi Isa ido da ido, to ya kalli Abu Zaril Gifari. Kaga iya daga cikin qualities na Annabi Isa alaihi salam a ciki. So wanda yake na mana in za ka yi addu'a kar ka takaita akan ƴaƴanka. Bayan ka yi wa ƴaƴanka sai ka ce da zuriyar ƴaƴan gaba ɗaya, da ƴaƴan da zuriyar su gabaki ɗaya. Ai addu'ar Annabi Ibrahim Allah ya karɓa, aka samu Annabi Isma'il, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, aka zo aka samu cikamakin annabawa, as-sadiqul masduq, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zuriyar. Ai duka daga addu'a ce. To da haka wa zurriyataha, kar ka takaita addu'a kan ƴaƴanka, ka hada da jikokinka, jikokin ƴaƴanka, jikokin jikokinka, ka ce har ƙarshen zuriyarka. Allah ta'ala ya ba mu zuriya mai albarka na.
Amin.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Fataqabbalaha rabbuha, sai mahaliccinta ya karɓi me kenan? Wannan bakancan. Bakancan da addu'ar da ta shiga ciki, amma bakancan bi qabulin hasanin, da karɓa wanda yake mai kyau. Wa ambataha, sai ya girmar da ita ko ya tsirar da ita, nabatan hasana, girma da yake mai kyau. Wa kaffalaha, sai ya ba da renonta wa annabi Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, a koda yaushe annabi Zakariya ya shigo wurin ibadanta, waje da inda rizqa, sai ya samu wani abinci a wurinta na ci, wato arziki. Qala, sai ce me? An ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki haza, yayi aka yi buga gida abincin da yanzu ba zamanin sa ba ne. Qalat, sai ta ce huwa min indillah, wannan daga wurin Allah yake. Inna Allah, lalle Allah, yarzuqu, yana azurta, mai yasha, wanda ya so, bi ghairi hisabin, ba tare da irge ko hisabi ba. Fataqabbalaha, kalmar fataqabbalaha, asalin fataqabbalan shine fi'ili, hadin maf'ulun bihi ne, rabbuha shine fa'il. Ai fataqabbala rabbu, fataqabbala rabbun Maryama, mafhum? Shine sai Allah ya karɓi Maryam. Wato bakancan da aka yi, ana tsammanin ɗa namiji ne, aka yi bakance da shi wa masallacin Aqsa, sai aka haifi mace. Duk da haka sai Allah ya karɓi macen a matsayin namijin. Shine fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai ya karɓa karɓa wanda yake mai kyau. Me dalili? Malamai suka ce wannan yake bayyana abin da kake tsammani ko da ba shi ya faru ba, idan kaga kayi abu kuma Allah ya karɓa, to akwai alamar don Allah kai aikin. Saboda ba kowane aiki Allah yake karɓa ba, sai aikin wasu bayi. Allah ya samu a cikin su. Arama, ba mu koda misali.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Banda Malam Isa, wani sura ne wannan? Ma'ida, aya ta nawa?
Mun ba shi gari.
Aya ta 27. Muhallin shahid kawai shine innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ba kowane aiki Allah yake karɓa ba, aikin masu takawa kadai Allah yake karɓa. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Da wannan aya Ibnu Abbas yake cewa inda ya taba yin sujada guda ɗaya a ƙasa, yana da yakinin Allah ya karɓa, da hankalinsa ya kwanta. Saboda me? Saboda ya san ya taba shiga cikin masu takawa a rayuwarsa. Babu bala'i a duniya kamar rashin sanin ayyukan da muke, shin ana karɓa ne ko ba a karɓa? Saboda ba kowanne Allah yake karɓa ba. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Duk aikin da ba dan Allah aka yi, wallahi Allah baya karɓan sa. Allah ka babu ikon yi da neman yardarka. Allah ka tsarkake mana zukatanmu. To haka innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kaga yataqabbal kuma nan sai aka ce bi qabulin hasanin. Kaga karɓan ya fito, kuma karɓan ma Allah ya ce mai kyau ne. Kuma wa ambataha, kalman ambata shine kaman tsirarwa, amma a nan sai aka faɗa ga nan mutum, abin da ake nufi shine girman mutum. Sai aka kwatanta girman da tsurowan tsirrai. Shine sai Maryam ta tashi, shine ambataha nabatan hasanan. Kalmar bi qabulin hasanin shine Allah ya karɓa, karɓan bakancan da yayi, kuma sai ba ta ɗabi'u na ƙwarai. Wannan min janibin akhlaq. Wa ambataha nabatan hasanan kuma ɓangaren halitta, sai ta zama mai lafiyayyar halitta. Shine wa ambataha nabatan hasanan. Hasanan ɗin nan sifa ne na me? Na nabatan nan. Wa ambataha nabatan hasanan, sai ta tsiro tsirowa mai kyau, wato sai ta girma girma mai kyau abun sha'awa. Kuma bayan nan wa kaffalaha Zakariya, sai aka ba wa Zakariya zama kafilinta. Kafilinta shine matsayin guardian ɗinta. Wanda yake bayyana mana ɗaukan Zakariya da aka yi aka bayar, wajibi ne idan za a ba da guardian ko malamin yara da ba su da cikakken hankali, Sai an samu makarantar bayin Allah na ƙwarai, kuma sai an samu malamai masu kwatanta tsoron Allah. Shi yasa aka ba wa Zakariya. Zakariya annabi ne. Allah ya maimaita sunan Zakariya sau nawa a Qur'ani? Akalla sau bakwai Allah ya maimaita Zakariya. Wa kaffalaha Zakariya, wa fi qira'atin wa kaffalaha Zakariya, wa fi qira'atin wa kafalaha Zakariya. So sai Allah ya ba da guardian ɗinta yanzu, mai kula da ita na Maryam ɗin shine Annabi Zakariya. Ai kaga ta samu mai reno. To shi yasa a ka'ida an za ka kai yaro makaranta, nursery ko primary ko secondary ko jami'a, ba wai burinka kadai ya iya turanci ba. Burinka na farko shine ina zai je shi alakarsa da Allah bata lalace ba, ina zai je alakarsa da Allah ta yi kyau. Wannan shine na farko. Bayan wannan tukuna sai a duba ina aka iya turanci, ina aka iya lissafi, ina zai samu physics, ina zai sami chemistry, ina zai sami biology. Duk abin da ake nema sai a zo a gaba na biyu, amma gaban farko shine alakarsa da Allah ce number one. Duk inda alakarsa da Allah za ta lalace, to ba wurin kai shi ba ne. Inda kuma alakarsa da Allah za a gyara ta, zai zama mutum mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai kiyaye dokokin Allah, mai yin sallah akan lokaci, mai kunya, mai sanin ya kamata, mai girmama manya. To waɗannan abubuwan su ne aulawiyya, su ne priority and preference naka. Amma ba za ka kai yaro inda za a lalata tarbiyyarsa, a lalata aƙidarsa, a lalata addininsa ba, har ya wayi gari ya zo yana maka kalubalantar shin akwai Allah kuwa? Duk turancin da yaro ya je koya, in dai bai san Allah ba, wallahi bala'i ne. Ai ba wai kullun ne matsalar musulunci ya zama makiya musuluncin ba. Ai wani lokaci matsalar musulman, su musulman kanmu mu din ne matsalar kanmu. In ka samu gura gurbin musulmi, shi yana ga ayi masallaci ayi kamsa ma ba daidai ba ne, kuma shi hakan ya masa. To yasa kafili wanda za su kula da tarbiyyar 'ya'ya a makaranta muhimmi ne. Duk inda ka ga durdur da yaran ka garzaya makarantar washe gari, yayin da ya zo gida yake kaza, me kuke koya musu? Ka zama da gaske kake yi, su gane duk abin da ake kana kula. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, a koda yaushe Annabi Zakariya shiga wajenta a cikin harabar masallaci. Mihrab shine makanu sala au makanul ibada, wurin da ake sallah ko ake ibada sunansa al-mihrab a harshen Larabci. Waje da inda rizqa, sai ya samu abinci a wurinta, ga lemo, ga abarba, ga kaza, 'ya'yan marmari irin na zamanin da wanda yake bayyana gare mu cewa abinci arziki ne. Yasa nakan ce mu daina takaita definition na arziki kullum akan kuɗi. Kuɗin ma abu a ce naira, ita dala da riyal ma ba su kaɗai ne arziki ba. In an same su na halal arziki ne, amma ba su wuce kashi 1 cikin ɗarin arzikin Allah ba. Abincinka arziki ne, lafiyarka arziki ne, imaninka arziki ne, ka karanta ka gane arziki ne, idanka arziki ne, kunnanka arziki ne, ƴaƴan da Allah ya baka arziki ne, aure arziki ne, wajen zama arziki ne, idan ka tsira daga halaka ma arziki ne. Yasa muke cewa ya auna arziki, da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Wannan da ƙyar ka sha ɗin arziki ne. So naka duk abin da Allah ya baka na ni'ima da kake amfani da arziki ne. Motar da ka shiga sunanta arziki, iskar da Allah ya baka kake sheka arziki ne, hancin da kake shekan iskar arziki ne. Ran da aka toshe hancin zaka gane bala'i. Wajada indaha rizqa, sai ce ya Maryamu anna laki hadha. Sai dai an ce mun lokaci yayi, kuma ina ta gudu kaman jirgi dan a kammala aya, kuma ba zai yi ba, sai ku yi haƙuri. Ban cika son kwanan jeji din ba, amma sai mu yi haƙuri mu tashi akan wannan. Qala ya Maryamu anna laki hadha, insha Allah ta'ala. Ko dai za mu iya kammala ta haka. Sai ya ce ya ke Maryamu, daga ina kika samu wannan? Sai ta ce huwa min indillah, daga wurin Allah take samu. Saboda arziki, wa yake ba da arziki? A ramma ba mu misali.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Suratu Zariyat, aya ta 55 da 56 da 57 da 58.
Da takwas shine muhallu shahid, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Dukkan arziki daga wurin Allah ne, kuma idan muka tashi muka nema, Allah ta'ala bai hana kowa arzikinsa, yana iya ba wa kowa.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Suratul Mulk aya ta 15, Allah ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Zalulan shine subservient. Allah ya yi ƙasa muna sarrafa ta yadda muke so. Ku tafi a bayan ƙasa ku yi nemi abin da kuke nema. Sai ce ku ci daga arzikinsa. Arzikin nawa ne ne? Na Allah ne. Duk abin da ka samu arzikin Allah ne. Shi yasa ba a binne mutum da kuɗi. In ku aka binne, to duk mai hankalin ya ga an kai ka kabari da kuɗi zai ce babu hankali wannan. Shi yasa an kaga an kawo kabari wai har da fridge a cikinsa da talabijin, sai ka ce kai damsul basirati, kai ka san babu hankali. Mamaci baya buƙatar komai sai dan wannan dan kyallen da za a kai shi da shi. Arziki na Allah ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ko wani sura kenan? Haba, An'am sai dai Hudu ne ko? Suratu Hud aya ta 6 zai zama insha Allah. Don da haka inna Allah, Allah yarzuqu, yana azarta mai ya sha wanda ya so, bi gairi hisabin, babu girge. In muna neman arziki, dan adam bai sai baka arziki ba, sai wa? Sai Allah. Ka riƙe Allah. Dan adam sanadi ne, amma kar ka kuskura tsammani a wurin mutum ya saka manta da Allah. Allah ne yake bayarwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الله تعالى اعلم.